1447, daidai da 4 ga watan Maris 2026 miladiya. Za mu ci gaba da karatunmu daga nan masallacin Juma'a na Kano, inda Sayyidi Abdul Abbas Dr. Bashir Sheikh Alhaji Bauchi zai karanto mana ayoyin Alƙur'ani mai girma cikin suratul Fathi aya 21, wanda zai fassara cikin harshen Hausa shine Dr. Bashir Sheikh Alhaji Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة وسادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم.
Babu wafin. Sayaquluna salasatu
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة وسادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل. Wato a inda ya ce qala allazina galabu a inda ya ce qala allazina galabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida, wajen maganan masallaci da shi sarki musulmi da ya gaji masarautar daka yanusu suka sa aka gina a ƙofar a nan bakin kogon. A malamai da dama, musamman malaman fikihu, sun yi magana kan hukuncin gina masallaci, cewa su wancan da a shari'ar su an yadda a gina masallaci a inda mutane suka mutu ne ko kuma yaya. Akwai hadisi da Imam Abu Dawud Sijistani da Muhammad ibn Isa at-Tirmidhi suka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, yana cewa la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zawaratil qubur wa har zuwa ƙarshen hadisi. Yana cewa Allah manzo sallallahu alaihi ya la'anci mata masu yawan zuwa makabarta suna zuwa ziyara, wallazina yattakizuna al-qubura qubura masajida was-sirj. Yake cewa ya la'anci mata masu yawan zuwa makabarta a wancan lokaci, da kuma waɗanda suka mai da makabarta masallaci da kuma suka mai da shi wurin zama. Har yanzu akwai hadisin Bukhari da Muslim da suka rawaito wajen Ummul Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, tace sai da Ummu Salama da sai da Ummu Habiba ridwanullahi alaihima, lokacin da suka yi zama a Habasha.
Da yake da su aka yi jiran Habasha, ita Ummu Salama tare da mijinta Abu Salama, mijinta na da, ita kuma Ummu Habiba tare da tsohon mijinta Ubaidullahi ibn Jahshi, suke ba da labari suna gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce akwai wani coci a can Habasha inda suke ganin ana zana hotuna na manyan bayin Allah na da. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ulaika qaumun kanu idza mata fihim ar-rajulu salih banaw ala qabrihi masjidan. Yace wayannan wayansu mutane ne wanda Allah ya fishi da su, wanda sun kasance idan mutumin kirki ya rasu sai su gina kabari akan, wato su gina masallaci akan kabarin. A gane, ba wai shi ake binnewa kusa da masallaci ba, a'a, in ya rasu sai a zo a gina masallaci ga kabarinsa ga inda jama'a ke sujjada suna sallah. Ana gane wannan? To wannan ya ce ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakazu, ko ishtadda ghadabullahi ala al-yahudi wan nasara ittakazu qubur anbiya'ihim masajida. Fishin Allah ya tsananta kan Yahudu da Nasara da suka ɗauki kaburburan annabawansu masallatayya. A nan waɗansu sukan taso da ishkali su ce ai wannan yana nuna kenan idan an bisne mutum a cikin harabar masallaci kaman wannan hadisi ya haɗa da shi. A'a, wannan hadisi babu waɗanda suka fahimci nassoshi walau na ƙur'ani ko na hadisi kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Allah ya karɓe shi a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gidansa katanga ɗaya ne ya raba, ma'ana ba wai ga katangan masallaci ga katangan gida ba ma, a'a, ginin gida ya haɗe da katangan masallaci. Waɗansu ma suna cewa yana da ƙofa ta cikin gida da yake buɗewa kai tsaye cikin masallaci alaihi salatu wassalam. Ana gane wannan? Akwai kuma ƙofar shiga gidan daban, amma yana da ƙofarsa da take bullowa cikin masallaci. Shi yasa in ana hira a masallaci na cikin gida suna ji, in ana yi a cikin gida na masallaci wani lokaci suna ji. Hadisai da dama zaka ji sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai shigo daga gida zuwa masallaci sai ya ji suna hira, kamar hadisi Imam Tirmidhi na maganan makaman annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji su suna cewa ka ikon Allah, Allah ya zaɓi bawan Allah ya mai da shi bada'i, ittakaza Allah Ibrahim khalilan. Wani ya ce wa a'jabu min zalika annahu ittakaza Musa khalilan, wani ya ce wa a'jabu min zalika annahu ittakaza Isa ruhan, wani ya ce wa a'jabu min zalika annahu istafa Adama, har zuwa ƙarshe. Da ya shigo sai yake sami'tu qawlakum wa ajabakum min anna Allah qad ittakaza Ibrahim khalilan wa huwa kadhalik, wa ittakaza Musa kaliman wa huwa kadhalik, wa ittakaza Isa ruhan wa huwa kadhalika, amma ana wa ana habibullahi wala fakhra. Adam faman dunahu tata liwa'i yawm tati wa biyadi liwa'u abdu wala fakhr. Eh, ta kira ni alayhi salatu wassalam. To kaga wannan duka ya nuna matsewa tsakanin garun gida ɗaya ne da garun masallaci. Da Allah ya karɓi ransa alaihi salatu wassalam, an yi jayayya a kan shi Kudus ko a kan shi Makka mahaifansa, saboda annabawa kakansa Annabi Ibrahim na Kudus, a'a Makka nan ne mahaifansa. Sai da Abubakar ya ce to ni dai na ji ya ce duk annabi a inda ya rasu nan ake masa kabari. Da haka sai aka tona daidai inda ya rasu a nan aka masa kabari. Tun zamanin Sayyidina Umaru shine farkon da ya faɗaɗa masallacin manzon Allah. Umaru saboda faɗaɗawa har gidajen makwabta ya karɓi. Amma a yadda ya fahimci wancan hadisi na cewa Allah yana fishi da Yahuda da Nasara don sun ɗauki kaburburan annabawansu masallatayya, Umaru bai taɓa tunanin a ɗaga wannan kabari daga wurin a canja masa wuri ko kuma a ɗaga masallacin a matsa da shi a bar gidan kusa da gidan ba don kar gidan ya haɗe masallaci. A'a, haka ya sayi gidan Abbas, ya sayi gidan makota. In fact, Abbas kan ma da ya ce ba zai sayar masa da gidan ba, ya ce ba zan sayar ma da gidana ba, ya ce zan fara da masallaci. Ya ce ai baka da hujjar ka mun kafa ba ka karɓe mun gida saboda za ka fara masallaci. Sai ya ce to yanzu ya kake so? Ya ce ka nemi wani ya mana alƙalanci tsakanina da kai, kana sarkin musulmi. Umar ya ce to tun da haka ne kai za ka zaɓi alƙali, ba ni zan zaɓa ba.
Wa ka zaɓa? Ya ce ya zaɓi, ina jin ko Abu Darda'i ne ko Jabir ɗan Abdullahi ne. Suka je suka same shi ga shari'a, maimakon Umar ya ce a kira shi, sai suka je har gida. Ai alƙali zuwa ake a same shi, ba kiransa ake ba, ko da da sarkin musulmi ne. Suka je, ya ce to na ji annabin Allah Dawud alaihi salam zai faɗaɗa masallacin Qudus, sai ya karɓi gidan waɗansu marayu sun ƙi sayarwa, ya karɓe ya faɗaɗa masallaci. Sai Allah ya masa wahayi, ya ce Dawudu, gidan da ya fi tsarkaka ga barin zalunci shine gidana, da aka a rushe a bero marayu gidansu. Sai Abbas ya dubi Umar ya ce har yanzu kana nan kan bakanka zaka ƙwace mun gidana? Sai ya ce a wallahi na saki, ba zan karɓa ba. Sai Abbas ya ce to duk da haka na bar maka shi saboda Allah, ka faɗaɗa masallacin manzo Allah. Ma'ana Usman shi ne farkon da bayan Umaru ya yi wannan tausiya ta Umaru, akwai tausiya da Usman shi ma ya zo yayi, ya zo ya wasa'a, shi ne farkon da ya gina masallacin da duwatsu, ya ƙara faɗaɗa masallacin, sannan har masallacin gida ya shige shi. Kaga kuwa in riwaya aka kawo mana daga manzon Allah, da wa suka rawaito? Ka ce mun sahabbai. Akwai wanda ya kai su fahimtar nassin? Babu. Da haka sai ya tabbata gida Annabi sallallahu alaihi wasallam a tsakiyar masallaci yake, amma ba wai inda yake kwance ne masallaci ba, inda yake kwance gida ne, amma gidan na tsakiyar masallaci. Ana gane wannan? Don haka sai ya nuna ashe waɗanda suka fi kowa fahimtar wannan hadisi su suka tabbatar mana da wannan. Sai ya zama abin kunya, abin dariya, ka ji wani na da'awan ilimi wai yana kafirta waɗansu saboda an binne babban malami ko babban shehin malami a harabar masallaci, yana cewa wannan shirka ne. To shirka daga Madina ta faro ke. Ana gane wannan? Da Allah in yi shirkanta waɗanda kamar yanzu misali, Allah ya ƙara shehu karama, an samu waɗansu da suka yi ta maganganu saboda munasabar ayin yasa na kawo magana lanattaki zana alayhim masjidan. An samu wanda suka yi ta maganganu suna zagi cewa an yi kabari a cikin harabar masallaci, cewa wannan kafirci ne. Dan Allah, da makwancin shehi da yake waje da masallaci, bayan masallaci, da masallacin Madina da gidan Annabi inda yake tsakiyar masallaci, wanne ne ya zama tsakiyar masallaci? Na manzon Allah. Shi kuma Annabi akwai haɗari, abu ya shafe shi ka soki abun ko a wani waje, irin abin ma ka soki, yana iya fidda mutum a musulunci. Misali, idan aka samu wani ya auri mace shekaranta 9 ta tare, kai ta zage-zage, to kana cikin haɗari, za ka iya fita a musulunci. Kaga baka ce na manzo Allah ba, da shi kake, amma tun da an rawaito Annabi ya taɓa yin haka, to kai kana cikin haɗari. Ba fa da annabin kake ba, amma tun da ya taɓa yin irin haka ka soki hakan, to ka shiga haɗari. Da aka dole a riƙa kiyayewa a sha'anin addini. Waɗancan sukan sa kaburburan annabawansu a ƙibla ne, kuma a tsakiyar masallaci, ba gida a tsakani, ba gini, ba gini daga inda annabin ke kwance da cikin masallaci. A kiyaye na manzo Allah kuma duka gidan ne. Kaga ba ka isa ka shiga Madina kaga kabarin manzo Allah in ka je sallah ba, za ka gani, saboda mai gidan ne tsakiyar masallaci, ba kabarin ne a cikin masallaci ba. Masallaci ne ya faɗaɗa ya haɗe gida. Ana gane wannan? Dama ko suna jikin juna, kuma dama an san dole masallacin zai faɗaɗa, kuma an san zai haɗe gida wata. To wannan kenan. A lanattaki zanna alaihim masjidan sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum. Sayaquluna, manzala sallallahu alaihi wasallam, Allah yana gaya masa cewa masu magana kan Ashabul Kahfi, ya Rasulullahi, zaka ji waɗansu suna cewa ai Ashabul Kahfi mutum uku ne, rabi'uhum, na hudunsu shine kalbuhum, shine karensu. Waɗansu ko wa yaquluna khamsatu, wani sace a'a, ba mutum uku ba ne, mutum biyar ne, sadisu, na shidansu, kalbuhum, shine karensu. Duka wannan rajiman bil ghaibi, Jifa ne a cikin duhu, wato ba yaƙini a ciki, duk canki canki ne, shine rajman fil ghaib. A wa yakzifuna bil ghaibi min makanin ba'id, wato jifa ne a cikin duhu ba tare da wata magana ta yaƙini ba. Wa yaquluna sab'atun, waɗansu ba zaka ci suna cewa Ashabul Kahfi su bakwai ne, saminuhum kalbuhum, na takwas ɗinsu shine karensu. To duka waɗannan, ya Rasulullahi, ka gaya wa kowa duk duniya, rabbi a'lamu bi'iddatihim ma ya'lamuhum illa qalil. Ubangiji na shi yafi sanin adadin Ashabul Kahfi, tunda dama wurinsa suka tare, kuma shine masanin gaibu, kuma dama sun tare kogo ne wajen ubangijinsu. A ma ya'lamuhum illa qalil, ba waɗanda suka san su sai mutane ɗan kaɗan. A nan wurin Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa ana minal qalil, ni ina cikin ƴan kaɗan da Allah ya ce ba wanda ya sani sai ƴan kaɗan. To ni ina cikin ƴan kaɗan ne, ni na sani. Aka ce ka sani, to baka ji Allah ya rage ya ce ba wanda suka sani sai ƴan kaɗan ba? To ni ina cikin ƴan kaɗan ne. Aka ce to aka rawa Allah, su nawa ne? Yace su bakwai ne, na takwas ɗin su karensu. Aka ce ta ina ka gano? Yace alƙur'anin na gano. Ta ina? Yace to da ya ce sai yaquluna salasatun rabi'uhum kalbuhum, zaka ji mutane suna ce Ashabul Kahfi mutum uku ne, na hudun su karensu. Wa yaquluna khamsatun, wadan suna cewa Ashabul Kahfi wato mutum biyar ne, sadisun kalbuhum, na shidan su kare. Sai ya soki wannan kirdado yake rajiman bil ghaib, duk wannan jifa ne a duhu, wato canki canki ne. Amma da yake wa yaquluna sab'atun wa saminun kalbuhum, sai bai ce rajman bil ghaib. Da yace su bakwai ne, na takwas su kare su, bai ce a'a jifa ne a duhu ba, bai soki wannan adadin ba, sai ce qur rabbiya a'lamu bi iddatihim, ga gaya musu ubangiji na shi yafi kowa sanin adadin su, ma ya alamun, ba ma wanda ya san adadin, illa qalil, sai yan kaɗan. Yace to ina cikin yan kaɗan ne. Saboda me? Saboda da wannan lissafin na sab'atun wa saminun kalun ba dai bane, Qur'ani ba zai bar jama'a duba, zai soke shi, shi ma yace rajman bil ghaib. Amma tunda bai soka ba, to ya tabbatar ke bai ci adadin ba daidai bane ba. Qur rabbi a'lam bi iddatihim, ubangiji ya shi ya fi sanin adadin su, ma ya alamuhum, ba wanda ya san adadin su, illa qalil, sai mutane ɗan kaɗan.
فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت.
Qul
وقل عسى
An yahdiyani rabbi aqraba min hadha.
وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا إن شاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. فلا تمار فيهم يا رسول الله. Ina ce Yahudawan Madina su suka ce a tambaye ga ko wannan labarin, da kuma su ma Nasara da suke da labarin a littafinsu, da ma duk wanda yake da labarin Ashabul Kahfi. Fala tumari fihim illa mira'an zahira, kar kai jayayya da kowane ɓangare da kowa fihim akan abin da ya shafi Ashabul Kahfi ko adadin su ko wani abin da ya shafi su na labarin su, illa mira'an zahiran, sai dai akan abin da yake na zahirin wahayi da muka maka, da shi ne za ka ƙalubalanci duk wani wanda yake magana da kai, ko da kan adadin nasu ko kan ya suka shiga kogo. Har yanzu mira'an zahiran, sai karkai jayayya da su, sai in Da magana wacce take ta da zai shiryar da abokin magana ka kan hanya da kace a ba haka ba ne, ba haka ba ne, ba musu yana ja kana ja ba, kana gaya masa ba haka ba ne, sai ka nuna masa daidai yadda magana take. Wala tujadilu ahlul kitab illa billati hiya ahsan illa allazina zalamu minhum illa mira'an zahiran wala tastafti fihim minhum ahadan. Kar ka tambayi wani ya baka labari na Ashabul Kahfi, ko ya ce maka, ko ka nemi ya baka, ko a Bani Isra'ila ko Nasara na Jarana, wato ko Yahudawan Madina ko Nasara na Jarana, ka tambayi wani cewa ya gaya maka ƙarin bayani kan Ashabul Kahfi. Kar ka tambayi kowanne a cikin su, abin da Allah ya gaya maka ya wadatar. Wala tasati fi minhum ahada. Shi mira, wato musanya, yana cikin abubuwan da Ubangiji baya so. Wato ba a san mutum ya yawaita musu, ko da da gaskiyanka, in dai mutum ya ja ka ja, to tunda abin nan ba abin da zai canza a ciki, ka bar shi kawai. In kuma abin zai shiryar ne, to ya zama kayi jayayya da mutum cikin lafuzza masu daɗi na fahimtarwa. In ya ƙi fahimta fa, ba ka fa da asara. Yanzu zaka ce Ƙur'ani gazawa ne daga ɓangarensa da su Abuja ba su karɓa ba? A'a, su ne suke da shaƙiyai na dindindin, ba su da rabon lahira. Za ka ce bayani ne bai wadatar bai sa su Abu Lahabi ba su karɓa ba? A'a, shaƙawa ce azaliya ta sauka kansu yasa ba su karɓa ba. So musanya da jayayya baya yana cikin abin da musulunci baya so. Illa mira'an zahiran wala tasattu fi minhum ahad. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Ya Rasulullah, saboda gaba, wala taqulanna, kar ka ƙara cewa inni fa'ilun li shay'in inni fa'ilun zalika gadan, kar ka ƙara faɗi dangane da kowane abu cewa gobe zan yi abu ba tare da ka ce insha Allah. Dole ka istisnai illa an yasha Allah, sai dai in Allah ya ga dama ne abun zai faru. Wannan an faɗi wannan maganar ne saboda lokacin da suka tambaye shi labarin tambayin da Yahuda suka ba su dangane da ruhi da samari Ashabul Kahfi da Zulƙarnain, ya ce ku je ku dawo gobe zan ba ku amsa. Sai aka sha'afa ba ce insha Allah ba. To sai ya zama an kwashi kwana 15 wahayi bai zo ba. To da wahayin ya zo yanzu da aka ba shi labarin su, shine ake daɗa nanata masa daga yau, ya Rasulullahi, ba wai in an tambaye ka ba, kar ka ƙara cewa za ka aikata wani abu gobe ko a gaba. Dan da ya ce inni fa'ilun zalika gadan, nan ba dole yana nufin wai yau Laraba gobe Alhamis yake nufi ba. A'a, gadan nan ma'anarsa fil mustaqbal, kamar da kita ya lijamu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin wattaqullah. To wato yana nufin har abada. Duk da wancan din, duk da abin da ya faru din, ce musu ya ku je ku dawo gobe gadan. To amma al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Nan da yake gadan, ana iya laƙin gadan akan mustaqbal gaba ɗaya komin tsawon lokaci. Karka ce nan gaba za ka yi wani abu face ka ce insha Allah. Waskun rabbaka idza nasi, in ka manta kuma, wato ka tuna Ubangijinka, kai zikirin Allah duk lokacin da ka tuna, ka ambaci Allah. A nan wurin malaman fiqh sun yi saɓani, in ka ce za ka yi abu ka manta baka ce insha Allah, shin zuwa yaushe ne in ka tuna ka ce insha Allah, to insha Allah ta zama valid, ma'ana ta zama daidai kamar ka faɗa ɗazu ne? Sun yi saɓani tun daga zamanin sahabbai ake wannan saɓani wajen fassara ayan. Ibn Abbas shi ya tafi akan cewa ko ya shi wata guda ko an shekara ko sai baɗi ka ce za ka yi abu ka manta ka tuna baɗin, to ka ce insha Allah in ka tuna. Akar makallahu, ina dalili? Yace baka ji a gaba ya ce wazkur rabbaka idza nasita ba? Baka ji ya ce ka ambaci Ubangijinka in ka tuna ba? Ai yayi itlaqi, ko bayan yaushe kace zaka abu kace insha Allah, shikenan. Wannan haka aka rawaito daga Ibn Abbas. Duk da a malaman mazhaba irin su Abu Hanifa An-Nu'man ibn Sabit, wanda aka haifa hijira ta shekara 80, ya rasu hijira ta shekara 150, shi yana da ra'ayin cewa in dai baka ce insha Allah lokacin da kai magana baka istisna'i ba, to istisna'in da zaka yi a gaba ba zai yi wani amfani ba. A nan wurin akwai Abubakar, wato Al'arabi, Abubakar ibn Arabi al-Maliki na mazhabar Malikiya, mashhurin malamin tafsirin nan na mazhaba, shi ma yana da wannan ra'ayin. An rawaito cewa ra'ayi irin na Abu Hanifa, har ma a cikin hujjojin da yake bayarwa yana cewa da istisna'i in lokaci ya daɗe, in baka yanzu ba, in kai daga baya da zai yi tasiri. Ai lokacin da Annabi Ayyubu alaihi salam yayi alƙawari zai yi wa matarsa bulala 100, da kuma daga baya da ya samu lafiya, sai Alƙur'ani ta zo kun biye duka dudusan fadrib bihi wala tahanas, ka ɗauki tsintsiya guda 100, ƙwaya 100, ka mata duka ɗaya da shi, shikenan ya isa bulala 100. Yace da istisna'i in an daɗe na da amfani, Allah ba zai ce ka ɗauki tsintsiya 100 ba, kawai sai ce ka ce insha Allah, tunda Allah ne bai ga dama, shikenan ka fita. To wannan kenan. Har ta kai wata rana sarkin musulmi Abu Ja'far al-Mansur, sarkin Abbasiyawa na biyu, da ya ji wannan ra'ayi na Abu Hanifa, ya sa aka kira shi fada. Ka san saboda kishi, shi jikan Abdullahi dan Abbas, shi sarkin musulmi, shi Abu Ja'far al-Mansur, sunansa Muhammad da sunansa Abdullahi, Abdullahi sunansa. Da shi da wanda ya riga shi Abul Abbas As-Saffah, duk sunansu ɗaya, amma babansu ɗaya kuma sunansu ɗaya. Iyaka a alkunya ne, wannan Abul Abbas As-Saffah, wannan Abu Ja'far al-Mansur. Kowanne sunansa a cikinsu Abdullahi ɗan Muhammad ɗan Aliyu ɗan Abdullahi bin Abbas. To da yake Abdullahi ɗan Abbas kakansa ne shi Abu Ja'far al-Mansur, kamar yadda yake baban kakan Abul Abbas As-Saffah, sai ya tura aka kira Abu Hanifa har fada. Yace, ala gafarta malam, na ji kana da jayayya kan fatawan kakanmu Abdullahi ɗan Abbas wajen fassara faɗin Allah, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Ibn Abbas ya ce ko bayan wata ko bayan shekara ma in an ce insha Allah yayi, kai kuma ka ce a'a. To ka san malami abun tsoro, malami fajar Allah, wato ba a iya tutse malam. Da ya gaya masa haka sai ce, to ranka ya daɗe, yanzu in mun tafi da fatawan kakanka ba, duk wanda ka sa ya ma bai'a a matsayin kai amirul mu'minin ne, kai khalifa, yana fita waje in a ransa ya ce insha Allah, shikenan bai'a ta warware. Ran da duk ya mata waye ba yadda ka iya shi. Dan duk ran wanda ya maka na bai'a insha Allah ta bashi dama daga ba su yi zanga zanga su tuɓe ka. In an musu magana sai ai daman bai'ar sun ce insha Allah, Allah ne bai sha ba, Allah ne bai insha Allah. To da ya ga zai rasa mulkin sa sai ce a gaskiya eh fatawan kan nan tafi, shi ma ya yadda wata fi ta kakansa ɗan Abbas. Tunda da zai rasa mulki gara a bar fatawan ɗan Abbas a koma fatawar Abu Hanifa. To shi za malami ba a iya bar haka. Wata rana wata mata ta zo wanke gawa. Da ta zo wanke gawa, gawar mace, ka san mata ke wanke gawar mace ko? Ai ba za a ba su namiji su wanke ba ko? To shine sai da ta zo wanke ta, hannunta ya zo daidai wajen gaban macen wajen wankewa, kawai sai hannu ya liƙe ya makale. Aka yi juyin duniyan nan, hannun nan ya liƙe a gaban ita gawar, daidai wajen gabanta, wajen mafitsararta. Aka rasa yadda za a yi. Wannan aikin ba na likita ba ne, tunda ba ya za a yi wajen makalewan, binne su za a yi tare ko ya za a yi? Aka rasa wajen wa za aka je shehin malami Abu Hanifa An-Nu'man ibn Sabit radiyallahu anhu. Sai ya ce ku je ku mata bulala 80, ita mai wanke gawan. Ana zuwa da aka tsala mata bulala 80, yana cika 80 sai hannun ya daga. Shikenan aka je aka bisa gawa. To kai ma yadda kai mamaki, jama'a dole su yi mamaki. Akramaka Allah, wannan kuma wani fiqh daga ina?
Sai ce duk yadda aka yi, watakila abin da za ta kuma ta bulala 80, ta zo mata wanka, da ta zo daidai wurin sai ta faɗa a ranta, Allah kaɗai ya san nan wurin maza nawa, maza nawa suka yi mu'amala da ita ta nan wurin, Allah kaɗai ya sani wannan wurin, duk yadda aka yi Allah kaɗai ya san da yace shi yasa sai hannun ya makale, tunda kasafi ne. Fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul kafirun. So shi yasa ba a iya ƙure mala a irin wannan. Yana da irin wannan da dama. Shi da almajirinsa Abu Yusuf, wata rana matan sarkin musulmi Haruna Rashid ta yi alkawari cewa ba za ta kwana a masarautansa ba, in dai ta kwana to aure ya mutu. In dai ta kwana masarautarsa, wannan rantsuwa ne. To a bakacin aurensu aka rasa yadda za a yi. In aka nemi doki ya ɗauke ta, aƙalla sai an yi kwana 10 kan a fita masarautar musulunci, kuma duka masarautarsa ne. Ga yamma na yi, sarki bai shirya saki matarsa ba, ya za a yi? Aka nemo ana gafarta malam, ya ce mai sauƙi, ku buɗe mata masallaci da kwana a ciki. A buɗe mata masallaci. Masallaci ba masarautarsa ba ne, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. A buɗe mata masallaci, shikenan aure ya tsira. To in ba malam da ina za a kai ta? Ko su so ka je ka aje ta a suto, cikin masarautar sarkin musulmi ne. Ko fursuna ka aje ta masarautar sarkin musulmi ne. To in ba malam ba zai gano wannan irin wannan da dama. A'a, sarki ya ce wallahi shi matarsa ya shi a matarsa ta fi rana kyau da wata, in ba haka ba ta so. Hankalin sarki ya tashi, a nemo algawar ta malam, ina mafita? Ya ce mai sauƙi. Ta ce a ya za a ce na bi rana, ni yaushe na kai tauraro, barantana wata, barantana rana, ai aure ya mutu. Da aka kira ma da ya ce auren ki bai mutu ba. Ai wannan ba magana sarki musulmi, magana Allah ne. Bai ma faɗa ba sai da ya ta rantsuwa. Yace wattini wazaitun wa turi sirina wa hadha albalad alamin. Ne jawabin rantsuwa? Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mun halicci dan adam cikin kamannin da yafi kyau. A lokacin bai istisna'in rana ba, bai ce ban da rana ba, ko ya faɗa? Ashe sarki ya faɗi gaskiya, Qur'ani ya biya. Da yace kin fi rana, ai takarayi ko tilawa, Qur'ani ya biya in dai ke mutunci. To kaga ilimi kadai, ana ganewa, ilimi kadai ke iya ciro wannan a fita lafiya. Don haka shi yasa da Abu Ja'far Mansur ya kalubalanci Abu Hanifa, da ya bashi wata fatawan da kansa ya gudu ya bar fatawan kakan nashi, ya dawo fatawar Abu Hanifa dan ya ga zai rasa mulki. To malami ne kawai zai iya ba wannan. Wai wata rana wayansu malaman kiristoci sun zo su yi wa sarkin musulmi wa'azi Munzir, sai suka gaya masa a kunne, a an jima suna masa wa'azi ya karɓi addinin kirista, ya karɓa, ya karɓa. Can sai wani mutumin sai ya shigo, sai ya gaya masa magana a kunne. Sai da ya fita sai suka ga ya ɓata rai. Sai su masu wa'azin kiristan suka ce, ranka ya daɗe, abubuwan garan ka ya ɓace. Ce wallahi mun samu labari mara daɗi. Ya ce me faru? Ya ce labari muka samu cewa Allah ya wa shugaban mala'iku Jibrilu rasuwa. Sai suka ce a ranka ya daɗe, wannan fa ba zai yi ba, Jibrilu alaihi salam, Angel Gabriel, Jibrilu, a ina, sai dai wani labari. Ya ce babbar rasuwa ba aka yi, Jibrilu da kansa. Ce a ranka ya daɗe, ba zai yi ba, zai yi ba, ba zai yi ba. Yanzu nan fa kuna mun wa'azi ne cewa Allah ne aka kama shi, aka tsire shi, aka kashe shi, aka rataye shi, sai Jibrilu bawansa a ce dan ya rasu ya gagara. Shi ke nafa kuitar da zai kafara, wallahu la yahdi qawmaz zalimin. Waskur rabbaka idza nasit. To ce waɗanda malaman fiqh da ke da ra'ayin cewa istisna'i bayan lokacin magana ta wuce, ana ji kamar irin su Abu Hanifa da ragowa, sai aka ce to ya za ku fassara waskur rabbaka idza nasita?
Tunda Ibn Abbas da wannan ya hujja ce ko bayan wata ko bayan shekara, ku ya za ku yi? Suka ce a'a, wannan fa zikiri yake nufi. Kun manta da hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aka yi tafiya wajen yaƙi, aka yi bacci har gari ya waye, rana ta fito ba a tashi ba, ya tambayi Bilal ya aka yi mun ce ka mana gadi in asuba ya ka tashi? Ya Rasulullah, akaza bi nafsin lazi akaza bi nafsika ya Rasulullah, wanda riƙe zuciya na shi riƙe zuciyanka ya Rasulullah, ya sa ban farka ba. Sai ya ce a kira sallah. Da aka yi sallah asuba aka yi idar, sai ya ce man nasiya salatan falyaqdiha idza zakaraha, lianna Allah ta'ala yaqul wa aqimis salata li dhikri. To nan shine wazkur rabbaka idza nasita. Ai dama mantuwa shedan ke kawo mantuwa, wa ma ansani illa shaytanu an azkura fattaka sabila fil bari ajaban. Da haka duk inda gaji mantuwa shedan ne, in an yi zikiri kuma shedan guduwa yake, sai mantuwa ya kau. Shine ma'anan wazkur rabbaka idza nasita, ambaci Ubangijinka in ka manta. Wa qul, ka ce asa an yi hadiya ni rabbi, ya kusata Ubangiji na ya shiryar da ni, li aqraba min haza rashadan, izuwa ga abin da yafi haka zama shiriya. Wato yadda nake ya zama kullum ina samun kusaci, daɗa kusaci da shiriya. Kaga rushdan rushdan, rashadan rashadan da shi ake da samu mimma walin da rushdan da yake surar waliyan Allah ne.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما له من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. ولبثوا في كهفهم, su waɗannan bayin Allah samari guda takwas, karensu na bakwai, karensu na takwas ɗinsu a fassarar ɗan Abbas cewa ma ya lamu illa qalil. To sun zauna a cikin kogon nan nasu, yadda suka tambaya kam labistum, qalu labista yawman aw ba'da yawm, qalu rabbukum a'lamu bima labistum. Ubangijin ku shi yafi sanin tsawon lokaci da ku zauna. To ga ubangijin ya faɗa. Wa labisu fi kahfihim, sun zauna sun yi bacci cikin kogon nan nasu, suna ciki suka yi bacci na tsawon salasa mi'atin sinina wazdadu tis'an, sun yi shekara 300, wazdadu tis'an, suka kuma ƙara tara. To nan da gangan Allah bai ce 309 ba, sai ya ce sun yi 300 sun ƙara tara. Dan ne? Saboda ya gaya mana bambancin lissafin wato al'ayyamu shamsiya da al'ayyamul kamariya, wato kwanakin rana da kwanakin wata. Idan lissafin rana ne, shine lissafin Januwari, wato zai kama kenan shekara 300 daidai. A lissafin Muharram, wanda kwanakin wata yake lissafawa, fitowar jaririn wata zuwa faɗuwansa, shi kuma zai kama shekara 309. Don haka a kowace shekara 30 a lissafin Januwari, a lissafin Muharram za ka samu shekara ɗaya ka. In an shekara 100, to sai a samu shekara 3 kenan. In 33, in an shekara 33, shekara ɗaya zai karu. In an shekara 100, sai ya zama abin da ya samu ƙari shekara 3 a kowane 100. To tun da shekara 300 ne, to za a samu uku uku sau uku, shi ne tara ko? To shi yasa wala bizu fi kafin salasa mi'atin sinina wazdadu tis'an. Ba wai bayan sun yi shekara 300 suna bacci sai suka farka, sai suka sake komawa suka ƙara tara ba da a'a. A lissafin Januwari ne shekara 300, lissafin Muharram 309. Ke za mu ce shekara 100 a Januwari, to a lissafin Muharram shekararsa 103 ne. Ana gane wannan ko? Kowane shekara uku za ka shekara 100 akwai shekara 3. Kaga kenan sai zama shekara 300, uku sau uku shine tara. Wazdadu tis'an.
Suka ƙara tara a kai, wato a lissafin Januwari kenan, a lissafin Muharram suka ƙara tara. Ƙul, ka gaya musu ya Rasulullah, ka gaya duk duniya, Allahu a'lamu bima labisu. Wanda ya bada labarin shekarun nan ya fi kowa sanin tsawon shekarun da suka yi. Dama ce fadarabna ala azanin fil kahfi sinina adadan, wasu shekaru masu tsawo, wato masu adadi, wanda adadin kenan shine Allah ne fi kowa sanin adadin, kuma ya faɗa. Lahu ghaibus samawati wal ard, abin da ya ɓuya na sammai bakwai da abin da ya ɓuya na ƙasa ƙasai bakwai na gaibu, duka yana sane cikin ilimin Allah nasa ne, ya sani jumlatan wa tafsilan. Ma'ana yanzu in ka ce Allah ya san adadin mu duk da muke rayu a duniya, sai a zo to kan adadin gashin kanmu fa, sili sili, ya san adadin kowa gashi nawa ne a kansa, da na gira da na gemu da na hamata da na ƙarƙashin cibiya, adadin gashin jikin kowanne adam na jiki ƙwaya nawa ne duka. To duka wannan Allah ya sani. Wala ya'zubu an rabbika misqalu zarratin fil ardi wala fis samai wala asghara min zalika wala akbar illa fi kitabin mubin. Ba abin da yake kubucewa ilimin Allah komin kankantansa. Wani lokacin wa in kana misqalu habbatin min khardalin, ko da gwargwadon ƙwayar komayya ne. Ba a san ma cewa zarra akwai abin da ya gaza atom a girma ba. Da an ɗauka zarra ita ta kankanta, sai da Alƙur'ani ya kawo wata halittar da bata kai zarra ba, yace misqalu zarratin, sai yace kuma wala akbar wala asghara, bi ma'ana asghara min zarra, abin da ya kasa ƙwayar zarra ma a girma, duk yana sani a cikin ilimin Allah jumlatan wa tafsila, ya san su duka. Anan kamar da kullum Maulana Sheikh ke kasa mana ilimin gaibu, ya kasu kashi biyar. Akwai gaibun da Allah ya kaɗaitu da shi, shi kaɗai ya san shi, ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da girmansa da ɗaukakarsa da darajarsa, Allah bai sanar da shi wannan gaibu. Wannan gaibun ya keɓanci Allah shi kaɗai ne, bai sanar da kowa ba sai Allah shi kaɗai ya sani. Shi ne wanda yake faɗi cikin suratul Namli: qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yashuruna ayyana yub'asun. Kaga duk duniya sama da ƙasa babu wanda ya san gaibu face Allah. Mutane ba san ran da za a lokacin da za a tashe su alƙiyama ba. To wannan gaibun da yake banci Allah kenan, gaibu hawa biyar ne. Ƙasa da shi kana da gaibun da yake banci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dukkan annaba ba sani ba, shi kadai ya sani. Shi ne cikin sura Ali Imran: wa ma kana Allahu liyudliyakum ala al-ghaib walakin Allah yajtabi min rusuli man yasha. Allah ba zai taɓa nuna muku gaibinsa ba, amma a manzanninsa zai zaɓi wani a cikinsu ya sanar da shi. Dukkan annaba mujtabau ne, dukkan su Mustafa ne, wa innahum indana laminal mustafaina al-akhyar. Dukkan su zaɓaɓɓun Allah ne. In za a sake zaɓe a cikin su, za a zaɓa? Shugaban halitta ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi kaɗai ya san wannan gaibu wanda Allah bai sanar da annaba ba. A'tani ulumal awwalina wal akhirin wa zadani ilman. A daren Isra'i da Miraji ya ce Allah ya san da shi ilimin mutan farko da na ƙarshe, ya ƙara masa wani ilimi da mutan farko da na ƙarshe ba sani. Ƙasa da shi akwai gaibin da ya shafi dukkan annabawa, duk wani annabi ya san wannan. Shi ne cikin suratul Jinni: alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan liya'lama an qad ablagu. Kaga wawul jama'a dan ya nuna dukkan su ne. Ablagu risalati rabbihim ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adadan. To wannan shine gaibin da yake bi dukkan annaba, duk wanda ba annabi ba zai samu wannan ba, ba manzo ba. Ƙasa da shi akwai gaibin da ya shafi siddiƙai zalla. Shi kuma kamar yadda al-Imam al-Hafiz Jalaluddin Suyuti, wanda ya rasu ta shekara 911, ya kawo cikin littafinsa Tarihul Khulafa, Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da ajali ya zo masa ya kira ‘yarsa Aisha, Ya ce mata, na baki dabino kwando 20 baki ɗiba ba, gashi kuma zan rasu, in na rasu ku kuma magadana ma hum illa akhawaki uktaki, ɗan uwanki maza biyu da ɗan uwanki mata biyu. Tace, baba, na san ƴar uwata Asma'u, na san ƴan uwana maza akwai Muhammad, akwai Abdurrahman, mu mata wacce ce ta ukunta mu? Sai ce ga ta nan a ciki ina ganin ta jaririya mace ce za a haifa, bintu Kharija Ibnu Zaidin, wanda zai matata wacce take da ciki yanzu in na rasu za ta haifi ya, kuma ya mace za ta haifa. Kuma hakan aka yi, aka haifi macen ba tare da wani na'ura na aunawa ba. Ya faɗa, kaga wannan gaibu ne da Allah ke bayinsa siddiƙai, don wannan gaibu ne. Irin sa ne Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana kan mimbari ran Juma'a ya hango sojojinsa a ƙasar Faris suna yaƙi, ya ga za a ci su da yaƙi, yake ba wa kwamandan umarni daga kan mimbari yana aljabal aljabal ya sariya, aljabal aljabal ya sariya, ku ta wajen dutse. Suka yi ta wajen dutse ko suka samu nasara. To Umar yana da wannan ma da dama. A sannan Usmanu zamaninsa wani ya zo shigo ya gaishe shi, shi mai zuwan nan a hanya ya gamu da mata sun ɗan yi wasanni haka, ba wai fasikanci ba, wasa kawai dai haka. To da ya zo sai sarkin musulmi ce, ba abin da na tsana kamar mutum ya shigo mun fuskarsa duk alamun zina. Sai ya tsure ya ce, a wahin ba da rasulillah, wahayi bayan annabi ya bar duniya? Ce a la, ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku ji tsoron ganewar mumini, shi mumini yana gani ne da hasken Allah ba da hasken ido ba. To kaga Usman ya gano abin da ya faru a fuskansa, ba annabi ba ne kuma ba wahayi ba annabi sallallahu alaihi wasallam, siddiqi ne, yana makamin siddiqi a lokacin. Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda, wata rana yana gindin katanga yana shari'a tsakanin wasu mutane, yana sarkin musulmi. Sai wani zai ce, ranka daɗe, katangan nan fa za ta faɗi fa. Sai ce, a wannan katangan ita faɗo tana za ta yi ajali na, ni ko ba a nan annabi ya gaya mu ajali na ba, ba za ta faɗo ba sai na tashi. Kuma sai da ya gama shari'a sai ya tashi, katanga ta faɗi. Umaru kan ma kamar yadda na faɗa yayi da yawa, mutum ne ya zo masa ya ce masa, ai man ismuk? Ya ce ismi Jamra. Ibnu man? Ya ce Ibnu Shihab. Mimman? Ya ce min al-Hurqa. Aina taskun? Ya ce haratun nari. Bi ayya? Ya ce bi zati zazal. Ya ce adrik ahlaka faqad taraku. Ya sunan gaje? Sunana Jamratu, dan wa dan Shihabu. Daga wace kabila? Daga Hurqa. A wace unguwa kake? Yace a haratun nari. A ta ina layi? Yace a bi ayya. Yace bi zati zazal. Yace to in dai yadda ka ga mu haka ne, maza gida, gobara ya ƙone gidanka. Kuma ya je da haka. To kaga wannan makami ne na siddiqiya. Ali ibn Abi to akwai kasa da wannan na makamin siddiqiya. Mun faɗi na kaɗaituwan Allah shi kaɗai, mun faɗi na manzon Allah shi kaɗai ko mun faɗi na annabawa su kaɗai ko mun faɗi na siddiƙai su kaɗai. To akwai wanda na ƙarshe na biyar, shi ne wanda bakar take gaya mana, wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Ba za su iya haɗa da wani abu na ilimin Allah ba sai abin da Allah ya to illa bima sha'a nan bai ce muminai ba, bai ce musulmai ba, kawai wanda ya ga dama. Wannan ne yasa sai kaga kafiri ya zo ya ga ƙasar ka ce nan an tona za a samu man fetur, nan za a samu gold, kai baka shiga ƙasar ba, shi bai shiga ba, nan za a samu diamond, ko kuma ya gaya maka weather forecast, gobe za a yi ruwa ko jibi za a yi rana ko wani abu. To cikin illa bima sha'an nan ne ana ganewa. Kaga abun gaibu ne, amma Allah ya sanar da shi, gashi ma ba musulmi ba ne. To wannan duk da shi na wanda ba musulmi ba ya fi faruwa ta hanyar sana'a, bai fi faruwa ta hanyar kashe ba, sai dai in sana'a ne karanta ilimin geology yayi, ya san yanayin ƙasa, in ya ga ƙasa yanayin ta kaza, ya san nan za a samu fetur ko gas ko wani abu. To wannan kenan. A lahun gaibus samawati wal ard, gaibun sama da ƙasa duk yana wurin Allah. Absir bihi wa asmi, mamakin ganin Allah, mamakin jin Allah. Wa ya kai Allah gani, wa ya kai Allah ji? Babu. Ma asma'ahu wa ma absarahu subhanahu wata'ala, ba wanda ya kai shi ji, ba wanda ya kai shi gani subhanahu wata'ala. Wala yushriku da to Mun da sai a dawo da ayar.
Hakim Abdurrashid Burola ya ce suna aiki ne a kamfani, kuma wani lokaci kamfanin akwai zafin injina, wataran kuma suna yin aiki ne a cikin rana, azumi na ba su wahala, sai aka ce za su iya ajiye azumi ko su ciyar.
A'a, ba za su ajiye ba.
Shi ne ya ce Na'am.
Wahala aiki bai ba da daman ka ajiye azumi ba.
Na'am.
Wahalan kwadago ko wahalan wuri bai ba da dama. Dalilai biyu ne ajiye azumi, and they were very specific.
Na'am.
Allah ya ambace su.
Na'am.
Shine rashin lafiya da tafiya.
Na'am.
Wa man kana minkum maridan aw ala safarin, ba na huɗu ciki.
Na'am.
Ba wahala, ba gajiya, in ba mutum faɗuwa zai suma, bai ma san lokacin da aka bashi ruwan ya sha ba, to nan ne kawai sai a bashi.
Na'am.
Amma yana hayyacinsa, wai dan aikin da wahala, injina da wahala, to kuma ma an ji azumi ne.
So na'am. Sai tambayarsa na biyu ya ce, akramakallahu, kamfanin da suke aiki wata ran akan ba su kayan da suke sawa na aikin, to a jikin kayan akwai hotuna na tallan wasu abun barasa ko tallan kamfanin caca ko tallan abinci wanda duka musulunci bai amince da su ba, kuma dole su sa wannan kayan sai aiki da shi. Shin yana ɗaya daga cikin masu taimakawa wajen wannan?
A wannan mutum yana musulmi ba zai tallan giya ba, ba zai tallan caca ba, zai tallan wani abu na sabon Allah ba. A lalle ba zai yi ba. Suna iya haɗa kansu a matsayinsu na musulmai, su je su gaya shugaban ma'aikatar su ce mu addinin mu da aƙidar mu bai ba mu dama mu riƙa wannan talla ba, muna shirye mu yi aiki da ku, kuma alhamdulillah ma'aikata nan mun kai mutum kaza, kuma ra'ayin mu ɗaya ne, gashi nan aiki aka ɗauke mu ba talla ba, ba tallan barasa aka ɗauke mu ba, ba tallan caca ba, ga aikin da aka ɗauke mu na leburanci za mu yi, amma banda tallan giya, banda tallan bazar ba, ba mu yadda za mu yi ba. Za su iya kai wani yawa da in sun ce ba su yadda ba dole a haƙura. In ba haƙura ba, kwastomomin da ke siyan wannan kamfanin akwai musulmi da yawa a ciki bila adadi. In sun ji labari za su ƙaurace wa kamfanin su ma. Kaga kamfanin ba zai jure asara ba.
Sai tambayarsa na uku ya ce, akramakallahu, ya ji an ce wai mai rowa wai ɗan wuta ne, to shi kuma bai da kyauta saboda wahalan da yake sha. Shin maganan Bahaushe ne ko haka ne mai rowa ɗan wuta ne?
To shi ya daina rowan mana dan kare je wutan, tunda Qur'ani ya faɗi yan wuta, ya ce allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahum Allahu wa atanna bima'ana lillazina yabkhaluna ne ba, sai ce wa atanna lil kafirina. Maimakon ma bar su a marwatan sai aka danganta musu kalmar kafirci, ma'ana butulci. Allah ya ba su kiba wa jama'a, wa atanna lil kafirina minhu azabul muhina ko. To wannan ya ƙoƙari ya daina rowa mana, koya ya danna zuciyarsa ya riƙa bayarwa, koya in ya bashi ma Allah zai bashi.
Sai akwai liman Malam Dan Baba mai kamsa salawata a masallacin Shehu na can Askola, Allah ya mai rasuwa, ka ce a sa shi addu'a.
To Allah ya ji kansa, Allah ya sada shi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sai akwai Honorable Muttaka Zuntu ya aiko da sakan naira 50,000.
To muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara arziki.
Amin. Sai addu'a karamakallah.
To alhamdulillah, Allah ya mana gafara.
Amin.
Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamu da malamu, Allah ya saka shi mu da alheri.
Amin.
Allah ya ji kan musulmi za da wata rayu da mutu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi wa musulmi duk damuwan da suke ciki a ko'ina a duniya, a musamman a gabas ta tsakiya. Allah ya ƙwace wa musulmi halin da suke ciki, ya yi musu wannan masifa, Allah ya ba su nasara, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma Allah ya kiyaye mu a duk inda muke, ya kiyaye dukkan musulmi inda suke, ya ba mu lafiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kiyaye mana ƙasar mu Najeriya. Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kiyaye mana imanin mu da addinin mu da al'ummar mu da ƙasar mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mu lamu she karama, ya ƙara masa ɗaukaka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alamin arrahmanir rahim. Idan za su cikin santa da jawabi wala dalil amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح والفتح ولا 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 العظيم. الحمد لله.